ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajj, yau insha Allah za mu shiga tafsirin aya ta 19. Kafin mu shiga, kamar yadda muka saba, muna ansa wasu daga cikin tambayoyi da muka samu. Wanda yana tambaya cewa direba ne ya yi kuskuri wasu mutum biyu a kan mashin, wato ya kaɗe su. Bayan sun faɗi, sai wani direban daban mai mota ya taka su suka mutu. To shin waye zai yi kafara a tsakanin waɗannan direbobin? Dukkan wani kisa da za a yi na kuskure, duk wani mai kuskure a cikin wannan kisan, kafara ta hau kansa. Tana iya hawa mutum ɗaya, tana iya hawa mutane da yawa a lokaci ɗaya. Saboda haka shi wannan da ya kaɗe su, ya kaɗe su bisa kuskure, ya tabbata cewa da kuskurensa a cikin kaɗe su, don shi ne farkon wanda ya sanadiyar faɗuwarsu. Duk wani abu ma daga baya zo. Shi ma wancan da ya taka su, idan ya zanto a cikin a taka su ɗin akwai wani abu na kuskurensa, ko dai a ce yana gudu yadda bai kamata a ce a irin wannan wurin da aka yi haɗarin yana wannan gudun ba, ko kuma misali a ce ko birkinsa baya ji sosai, ko yana waya, ko yana wani abu da yake ya ɗau hankalinsa, wanda za a iya cewa shi kansa wannan abin da yake ciki ya taimaka wajen taka su ɗin. Matuƙar dai akwai wani abu na kuskure daga ɓangarensa, ko ya yake, ko nawa ne cikin 100, in dai za a samu wani ɓangare na kuskure ko da ba ya da yawa, to shi ma kafarar ta shafe shi. Saboda haka ya danganta da yadda masu auna haɗurra suka fitar da bayanin wannan haɗari. Idan ya zanto shi wanda ya bige su, shi kam wanda ya bige su daman wannan yana cikin kafara, saboda shi ne farkon wanda ya sanadiyar faɗuwar tasu har aka taka su. Ba shi da tabbas cewa da ba a taka su ba za su mutu ba. In ka ce da ba a taka su ba za su mutu ba, kai ma sai a ce da baka kaɗe su ba za a taka su ba. Saboda haka su matuƙar dai akwai kuskure ta ɓangaren shi wannan direban da ya ture su, wannan yana da kafara. Na baya da ya zo ya taka su, wanda idan wato aune-aune na haɗurra ya tabbatar da shi ma yana da nashi kura, to shi ma kafarar ta hau kansa. Saboda haka zai yiwu a lokaci ɗaya sama da mutum ɗaya su yi kafarar wani mamaci guda ɗaya. Idan mutum ya rasu ranar Juma'a kuma ya mutu da bashi a kansa, to ya makomarsa za ta kasance? Menene alaƙar ya mutu ranar Juma'a da kuma ana bin sa bashi? Mutuwarsa ranar Juma'a daban, bashin da ake bin sa daban. Idan akwai wata falalar da zai samu ta mutuwar ranar Juma'a, shikenan wannan falalar tana nan. Bashin ma kuma da ake bin sa shi ma yana nan a kansa. Shikenan sai a yafe masa bashin sa saboda ran Juma'a ya mutu.
Yaushe ne goman ƙarshe take farawa, wato goman ƙarshe ta Ramadan? Tana fara ran 19 ne ko ranar 20? Dare a ƙa'ida na lissafin musulunci yana bin yini ne, wato shi yake gabata sannan yini ya zo. Wannan shine ƙa'idar lissafin tafiyar rana da wata a musulunci. A musulunci ana auna ana awo ne da wata, da tafiyar wata. Bature ne yake awo da tafiyar abin rana. Saboda haka yau da daddare to daren Laraba ne, ba daren Talata ba ne. Yau da daddare sunansa daren Laraba, gobe da daddare sunan shi daren Juma'a, a daren Alhamis. Alhamis da daddare sunan shi daren Juma'a. To haka lissafin yake. Da zarar rana ta faɗi, to wannan yinin da darensa sun wuce, an shiga wani dare na yinin da zai zo gaba. Haka ake lissafi. Daga faɗuwar rana to shikenan. An fahimci wannan? Wannan shine ka'ida ta musulunci. Ce an dare ya shigo, ma'ana rana ta faɗi, to wannan yinin ya riga ya tafi shi da darensa. Saboda haka in aka ce yau an ga watan Ramadan, to Ramadan ya shiga. Da zarar aka ga wata, to Ramadan ya fara. Shi yasa zaka ga inda ake sanar da ganin wata da wuri, sai kaga har ma sun yi tarawihi, saboda a Ramadan suke. To haka nan aka ce yau 19 ga wata, to da daddare an shiga yinin an shiga daren 20 ga wata. Saboda haka wannan darareki kuma su ne ake magana falalarsu. Shi yasa zaka ga malamai suna maganar da goman farkon Zulhijja da goman ƙarshen Ramadan, wanne ne fi falala? Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa in ana magana yini ne, to yinin da ke cikin wato goman farko na Zulhijja wanda ya fi fala. In ana maganar dare raki ne, to dararen da suke ƙarshen Ramadan, goman ƙarshe ta Ramadan, wannan sun fi falala, saboda su ne suka ƙunshi daren Lailatul Qadri, wanda Allah ya ce khairun min alfi shahr. Waɗancan kuma su ne yinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne yinin da aikin ƙwarai ya fi soyuwa a gurin Allah subhanahu wataala a cikinsu. Saboda haka su ne afdalu ayyamid duniya alal itlaq. Don haka ana lissafin, ana maganar dare ne, ba ana maganar yinin ba. Saboda haka da zarar aka ce yau 19 ga wata, to da daddare an shiga lissafin kuma 20. Saboda haka wannan darerakin, wato darajar ƙarshe ɗin nan da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara zage dantse wajen bautar Allah, zai fara. Wannan yana tambaya cewa mutum ne ya rasu da bashin banki a kansa, sai ‘yan uwansa suka je aka ba su bayanin bashin suka biya. Bayan shekara 3 sai lauyan wannan banki ya kira wayar mamacin, wato wanda ya riga ya rasu, cewa wai akwai wani bashin a kansa. To banki suka ce kuskure ne, amma ‘yan uwan suka yi watsi da maganar, banki za ta ɗau asara. To ban zai gane ba, yana tambaya ne banki za ta ɗau asara ko ba za ta ɗau asara ba. Ka taɓa jin banki sun ɗau asara? To shi nan maganar, ina jin maganar da yake cewa malam, mu hankalinmu bai kwanta ba, kuma idan za mu biya har da ruwan ko kuma asalin kuɗin za mu biya. To ita shari'a musulunci dama ai bata yarda da wannan ƙarin ba. In kana maganar shari'a ce, shari'a cewa ta fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Saboda in kuka tuba, to ka ku sake ku karɓi sama da abin da kuka bayar bashi. Saboda an haramta a bayar da wato kuɗin ruwan da yake kai. Wannan shine shari'ar musulunci. Sai dai banki zai bar maka, wannan kuma wata magana ce daban. Shi banki a gurinsa wannan kuɗinsa ne. Saboda haka in ya ce dole ka bashi, to ba a cewa Kada ka bashi, domin in baka bashi ba zai iya cutar da kai, zai ma karɓa ta kowane hali. Saboda haka anan ba zaɓin ka bane, tunda dai har an riga an karɓa, shi kuma dole ne a banki sai sun karɓi kuɗinsu. Saboda haka in har bankin za su karɓi a uwar kuɗin, shikenan sai a ba su uwar kuɗin, dama wannan shine haƙƙinsu. In kuma suka ce ba za su yarda ba sai an ƙara ba su da wannan ruwan, to kuma kaga wannan tsakaninku ne da su. Idan sun yafe shi kenan, ba su yafe ba kuma baya da kuka iya sai ku ba su. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Allah subhanahu wata'ala ya ce hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Waɗannan biyun masu jayayya ne da suka yi jayayya dangane da sha'anin ubangijinsu. Falladhina kafaru, to waɗanda suka kafirta, qutti'at lahum thiyabun min narin, an fasalta musu tufafi na wuta, yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, ana zuba tafasasshen ruwa ta saman kawunansu, yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, ana narkar da abin da yake cikkunansu bihi da wannan tafasasshen ruwa, wal julud, ana narkar da fatunsu, walahum maqami'u min hadid, ana kuma dukansu da gudumomi na bakin ƙarfe, kullama aradu an yakhruju minha min ghammin, duk sanda suka yi nufin fitowa daga wannan wutar saboda damuwa, u'idu fiha, sai a sake mayar da su cikinta, wa zuqu azabal hariq, a ce da su ku dandani azabar wuta mai tsananin kuna. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayanin sakamakon waɗanda a baya yake cewa lokacin da ya yi maganar sujjadar waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa da mala'iku da rana da wata da taurari da duwar watsu da ainihin bishiyoyi da dabbobi. Allah ce wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alaihi al'azab, da kuma da yawa daga cikin mutane suna sujjada, da yawan su kuma azaba ta cancanta a kansu. To waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangarorin waɗanda suke yi wa Allah subhanahu wata'ala sujjada saboda biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da miƙa wuya da karɓar umarninsa, da kuma ɓangaren waɗanda suka taurare suka ce ba za su yi wa Allah subhanahu wata'ala sujjada ba, wato suka ƙi bin Allah subhanahu wata'ala suka kafirce, to waɗannan su ne suka zanto masu jayayya cikin sha'anin Ubangiji. Ƙungiya ta farko sun yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta, shi ya cancanci a bauta masa, sun sallama sun karɓi bautar Allah subhanahu wata'ala suna yi. Ƙungiya ta biyu kuma suna jayayya da su akan wannan cewa ba za a bauta wa Allah shi kaɗai ba, ba su yarda da ɗayantakar Ubangiji subhanahu wata'ala wajen bauta ba. Don haka wannan jayayyar da ta shafi tauhidi ita Allah subhanahu wata'ala yake magana, ke kuma faɗar sakamakon kowane ɓangare daga cikinsu. Idan ba a manta ba, ayoyin da suka gabata Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wato mabiya addinai manya-manya guda shida, da muminai da Yahudawa da Sabi'awa da Nasara da Majusawa da mushrikai.
Allah ya ce inna Allah yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allah ala kulli shay'in shahid. Lalle Allah zai raba gaddama tsakanin su ranar gobe kiyama. To wannan raba gaddama da Ubangiji subhanahu wataala zai yi ranar gobe kiyama ita ce Ubangiji yake bayani anan. Wato irin yadda kowa zai gane gaskiyarsa ko rashin gaskiyarsa daga sakamakon da Ubangiji zai masa. Allah ce hadhani khasmani, hadhani khasmani, waɗannan masu husuma ne guda biyu. Al-khasmu, ana amfani da kalmar al-khasmu ana nufin mutum ɗaya, ana iya kuma amfani da kalmar al-khasmu ana nufin da yawa. Hal ataka naba'ul khasmu wa hal ataka naba'ul khasmu idh tasawwaru al-mihrab dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd. Ka duba da farko Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da cewa hal ataka naba'ul khasm, shin labarin al-khasmu masu husuma bai zo maka ba? Kaga sai aka amfani da kalmar khasmu, sai kuma gaba sai aka ce khasmani. Kaga al-khasmu ana nufin da yawa, ana nufin ɗaya, ana nufin tudu, ana iya amfani da kalmar al-khasmu ana nufin ɗaya, ana nufin da yawa. To nan da Allah ya ce hadhani khasmani yana nufin ƙungiyoyi biyu masu husuma. To don ka tabbatar da cewa ba ɗaya da ɗaya ake nufi ba, tunda can an yi maganar ƙungiyoyi guda shida ko kuma addinai guda shida. To kakka ɗauka kowane addini yana husuma da ɗaya, wancan ma yana husuma da ɗaya, ko ɗaya yana husuma da sauran. Sai Allah ya nuna maka cewa a'a, dukansu ne ikhtasamu fi rabbihim, suna husuma dukansu game da sha'anin ubangijinsu. Muminai ta ɓangare guda, sauran kuma waɗanda ba su yi imani ba su kuma ta ɓangare guda. Saboda haka ƙungiyar masu husuma ta farko, masu jayayya ta farko su ne muminai, ƙungiya ta biyu kuma su ne sauran kafirai duka da kowane irin addini suke bi, sawa'un yahudu, nasara, majusu, al-mushriku, sabi'awa, duka duk sun shiga cikin ɓangare na biyu. Saboda haka kasancewar ɓangarori ne guda biyu shi yasa Allah ce hazani khasmani. To amma dan ka fahimci ɗaya da ɗaya ne sai Allah ce ikhtasamu, da nuna maka su duka ake magana akan su. Ikhtasamu fi rabbihim, suna jayayya dangane da sha'anin ubangijinsu, ko dai suna jayayya ta baka, wannan ya faɗa wannan ya faɗa, shine tattaunawa ta baka wanda aka sani tsakanin muminai da waɗanda ba muminai ba, kullum abin da yake gudana kenan. Masu wanda suka yarda da tauhidi da kadaita Allah subhanahu wataala suna faɗar wato hujjojinsu na kadaita Ubangiji subhanahu wataala na kan gamsuwa da musulunci, suna kuma nuna cewa sauran addinai da ake bi ba gaskiya bane, duk wani addini ba musulunci ba ba addinin Allah bane. Saboda suna jayayya akan wannan, su ma ko ɗancan suna jayayya akan cewa abinda suke kai gaskiya ne. Wannan shine tattaunawa tsakanin addinai da ake magana, wacce daman can kusan a haka duniya ta kafu. Tun lokacin da Allah ya fara aiko annabawa haka ake ta yi, ana tattaunawa, waɗannan suna faɗar hujjojinsu, waɗannan kuma suna faɗar su ma nasu hujjojin, ko suna ƙaryata hujjojin waɗancan. To wannan shine tattaunawar da kodayaushe masu wa'azi masu karantarwa suke yi wajen fito da gaskiyar addinin musulunci da bayyana shi, da kuma fito da wato ƙaryar dukkan wani addinin da ya saba ma wannan, da bacin dukkan wani addini da ya saba na musulunci. Wannan ita ce tattaunawa da ba za ta yanke ba har tashin alkiyama. Wannan ita ce tattaunawa ta baka da baka. Sannan kuma akwai tattaunawa ta aƙida, yayin da akwai jayayya ta aƙida, wannan ita ce jayayya ta baka da baka. Akwai kuma jayayya ta aƙida, ta ce jayayya ma'anawiya, ta kai kana ji ka ƙudurce cewa abinda kake kai na addinin musulunci gaskiya ne, annabi gaskiya ne, alƙur'ani gaskiya ne, akwai ranar alkiyama. Su kuma waɗanda suke saba maka suna saba maka akan akasin abin da kake faɗa, cewa wannan addinin da kake bi ba gaskiya bane, annabinka ba gaskiya bane, alƙur'ani ba gaskiya bane. To wannan ita ma jayayya ce amma ta fuskar aƙida. To.
Wani lokaci abin yakan rincaɓe har a kai ma ga yaƙin juna, kamar yadda ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da lokacin sahabbansa da lokacin sauran dauloli na musulunci. Ya zanto har an kai ga yin gaba da gaba, an wuce maganar ƙudircewa a zuci, an wuce maganar wato cacar baki, har ma a kai ga fafatawa a fagen daga. Wannan duk ya shiga cikin ƙarƙashin wannan husuma da Allah yake cewa ikhtasamu fi rabbihim. Ya shiga cikin wannan husuma, wannan jayayya da take faruwa tsakanin mabiya addinai. Saboda haka mabiya addinai daban-daban da ɓangare ɗaya musulmi da kuma sauran addinai duka, shi musulunci yana kallon dukkan kafirci a matsayin addini ɗaya ne, kamar da malamai suke cewa al-kufru millatun wahida, duk kafirci abu ɗaya ne. Saboda duk a gurin musulunci sunan shi kafirci, ta kowane ɓangare ya zama kafircin sunan shi ne kafirci. To saboda haka a matsayin ƙungiya ɗaya ke kallonsa, musulunci kuma yana a matsayin ƙungiya ɗaya. To waɗannan ikhtasamu fi rabbihim, sun yi jayayya dangane da sha'anin ubangijinsu. Ubangiji ya ce Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar kamar yadda wasu hadisai suke nunawa akan yaƙin Badar. Da yaƙin Badar shine yaƙin farko wanda ya faru bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan an shar'anta wa musulmi su tashi su kare kansu, su nemi haƙƙinsu, kada su bari ko da yaushe mushrikai suna cutar da su, suna azabta su, suna ƙwace musu dukiya, suna kore su da gidajensu. Wazina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Ce waɗannan da suke ake yaƙar su an musu izini su tashi su kare kansu domin an zalunce su, kuma Allah mai ikon ya taimaka musu ne. Tun daga wannan lokaci Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dama tashi cewa su tashi su kare kansu daga yaƙar su da ake yi. To yaƙin farko da aka fafata tsakanin mushrikan Larabawa da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa shine yaƙin Badar. Musulmi sun zauna shekara 15 suna ta haƙuri, ana ta nuna musu ƙiyayya da ƙiƙi juna da ainihin zalunci da cutarwa, sun haƙura tsawon shekara 15. To sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa waɗannan ƙungiyoyi guda biyu a Badar, inda nan aka yi karan batta. Allah kuma subhanahu wata'ala ya ba wa musulmi nasara, wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Suna ‘yan kaɗan Allah ya ba su nasara, domin kafirai sun ninka su wajen gida uku, musulmi ba su fi 300 da ‘yan kaɗan ba, waɗancan kuma sun kai wajen mutum 1000, amma Allah ya ba wa musulmi nasara. Yaƙin Badar ya zama yawmal furqan, Ubangiji ya kira shi yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, ranar da Allah ya rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya ba wa manzo sallallahu alaihi wasallam nasara. To Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi daga Qais ibn Ubad, yake cewa ya ji Abu Dharr yana rantsuwa da Allah cewa wannan ayar hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, ya ce innaha nazalat fil ladhina barazu yawm Badr, ta sauka ne ga waɗanda suka yi fito na fito ranar Badar. Hamzatu wa Ali wa Ubaidah ibn al-Harith, Hamza da Ali da Ubaidah ibn al-Harith da kuma Utba da Shaiba ‘ya'yan Rabi'a da kuma Al-Walid ibn Rabi'a. Lokacin da aka zo ɓangarori biyu, ƙungiyoyi biyu, ƙungiyar kafirai da kuma ta musulmi, kowa ya ja daga. To dama yana daga cikin ɗabi'ar, wato yana daga cikin ɗabi'ar Larabawa a wancan lokaci, in aka zo filin daga akan fara da mubaraza, fito na fito. Sukan yi haka ne domin a samu taƙaita wato zubar da jini, domin aka yi mubaraza waɗanda suka yi nasara to waɗancan suna iya haƙura su janye, kaga shikenan yaƙi ya ƙare daga nan. To saboda haka sai wasu daga cikin abin nan, sai wasu daga cikin manyan Ƙuraishawa daga gidan Banu Abdishams, su ne waɗannan Utba da Shaiba da kuma Walid ibn Utba. Akwai abin Shaiba ibn Rabi'a da kuma Utba ibn Rabi'a da kuma ainihin ɗan Utba ɗin shine Al-Walid. Utba shine mahaifin Hindu Matar Abu Sufyan. To da mahaifinta Utba da ɗan uwansa Shaiba da kuma ɗansa ɗan Utba ɗin shine Al-Walid, sai suka fito. Waɗannan dukkansu sun fito daga gidan Abdushams, daga Banu Abdushams. Sai da wasu daga cikin matasa daga cikin mutanen Madina sai suka fita da niyyar za su tarye su, domin sun fito suna cewa akwai wanda zai fito a ƙara. Sai wasu matasa su uku daga cikin matasan Madina sai suka fita. Sai waɗannan Ƙuraishawa uku sai suka ce, a'a, mu ba da ku za mu yi ba, kun yi mana ƙanana, kun mana yarinta, sannan kuma ku ba sa'anninmu ba ne, ba tsaranmu ba ne. Wato su suna ji da matsayinsu da darajarsu a cikin Larabawa, saboda Ƙuraishawa ne sun fito da gidan Banu Abdushams. Da Annabi ya ji haka ya ce waɗannan matasa su dawo. Sai ya ce wa Hamza, kai Hamza tashi, kai Aliyu tashi, kai Ubaida ko Abu Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, saboda ka tashi. Saboda haka sai ya tashi waɗannan wanda suka fito daga gidan Banu Hashim, ce ku tashi ku je ku tare su. To ana aka fafata tsakanin waɗannan mutane shida. Hamza ya kara da Shaiba kuma ya nasara ya kashe shi. Shi ma Sayyidina Ali ya kara da Walid ya kashe shi. Sai Ubaida ibn al-Harith kuma ya kara da Utba. Utba duk ya fi su shekaru, shine babba a cikin su. Saboda haka sai suka yi jina-jina. Ƙarshe aka sari shi Utba, shi abin nan, shi Ubaida a gwiwa, saboda haka ya faɗi. To da Hamza da Ali radiyallahu anhuma da suka ga haka, sai suka tasamma shi wannan Utba, sai suka kashe shi. Sai suka ɗauko shi Ubaida a ranga-ranga yana cikin jini. Ƙarshe shi ma ya shahada ya rasu. To shine Abu Dharr yake cewa na rantse da Allah, waɗannan su ne Allah yake magana akan su, hadani khasmani ikhtasamu fi rabbi. To kaga jayayyar ta wuce da fata, wuce da ƙuduri, ta wuce fatar baki, har ta kai ga fafatawa. Duk tana ƙarƙashin ikhtasamu fi rabbi, domin dukkani akan maganar kaɗaita Allah ne, cewa a kaɗaita Allah da bauta. Waɗannan mushrikai suka ce su ba su yarda ba, kuma za su lamunta ba, ba za su amince ba sai sun ga ƙarshen Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Da sahabbai suka tsaya aka fafata, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa nasara. To shi yasa kamar yadda Imam al-Bukhari ya furwaito daga Sayyidina Ali, yana cewa ana awwalu man yajthu bayna yaday ar-Rahman lil khusubati yawm al-qiyamah. Ni ne farkon wanda zan gurfana gaban Ubangiji subhanahu wataala domin rigima, wato rigima da waɗannan waɗanda muka fafata da su. To wannan duk yana tabbatar maka da cewa wannan shine a ma'ana ta farko da take ƙarƙashin wannan aya. Allah subhanahu wataala yana magana akan ƙungiyar muminai da kuma ƙungiyar kafirai waɗanda suka fafata. Waɗanda suka fafata na farko su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka fafata da mushrikan farko waɗanda suka ja da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wasu wato maganganu na wasu malamai da suka yi dangane da fassara khasmani din. Wani daga cikin malamai kamar Ikrima an rawaito yana cewa khasmani nan ana nufin aljanna da wuta. Aljanna da wuta su suka yi husuma. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljanna da wuta sun kai kuka, wato sun yi husuma gaban Ubangiji. Lokacin da wuta take cewa babu wanda zai shige ni illal mutakabbiruna wal jabbarun, sai masu ji da isa, masu girman kai su ne za su shige ni. Wuta kuma take cewa, aljanna kuma take cewa babu wanda za su shige ni sai masu rauni galabaitattu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa wuta, ke azaba ta ce da nake azabtar da wanda naga dama da shi, ke kuma rahama ta ce, Allah ya ce wa aljanna, ke kuma rahama ta ce da nake sa wanda naga dama a cikin ta. To wasu sun ce wannan su ne khasmani din, to amma magana ce mai rauni ƙwarai da gaske, malamai ba su waiwaye ta ba. Wasu kuma sun ce da ahlul kitabi ne da musulmi, khasmani din ahlul kitabi ne. Ahlul kitabi suka ce kitabuna qabla kitabukum Wa nabiyuna qabla nabiyikum fa nahnu aula billahi minkum. Littafinmu ya riga naku, annabinmu ya riga naku, don haka mu muka fi cancantar mu zama soya Allah ba ku ba. Musulmai kuma suka ce kitabuna yaqdi ala kutubikum wa nabiyuna khatamun nabiyyin. Littafinmu ya shafe naku, annabinmu kuma shine cika makin annabawa, daga shi an rufe ƙofar annabta. To wasu suka ce su ne khasmani ikhtasamu fi rabbik. Wannan ana jingina shi ga Abdullahi dan Abbas a wata ruwaya. To amma dai maganar mafi yawancin malamai, malaman tafsiri, shine khasmani ana nufin ɓangaren mu'minai da kuma ɓangaren kafirai. Bangaren mu'minai masu cewa Allah ɗaya ne, shi kaɗai cancanta a bautawa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Kafirai kuma wanda suka ƙaryata wannan, wanda suke shirka da Allah, suke haɗa Allah da wani, suke ƙaryata manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To idan aka ce wannan ayar ko waɗannan ayoyin har zuwa ayoyi shida wanda za muka karanta, idan ya zanto sun sauka ne suna ishara zuwa ga yaƙin Badar, kaga wannan yana tabbatar da cewa waɗannan ayoyin madaniya ne, wato a Madina suka sauka, tunda yaƙin Badar bai kasance ba sai a Madina shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yaƙin ma ba a farlanta shi ba sai a wannan lokaci. Saboda haka kuma a farkon magana mun yi tattauna akan surar nan madaniya ce ko Makkiya ce, wanda ƙarshe muka fi ƙarfafa maganar cewa gaure ce, akwai ayoyin da suke 'yan Makka ne, akwai kuma ayoyin da suke 'yan Madina ne. To waɗannan suna daga cikin ayoyin da suka sauka a Madina, gashi suna bayanin wani abu da bai faru ba sai a Madina. To wannan koda an ce wannan shine sababin nuzul, kamar yadda aka sani al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sababi. Idan aka tashi ana lura ne da yadda wato lafazin ayar ya zo ga mamme, saboda haka duk wani mumini ya shiga cikin wannan husuma, haka nan duk wani kafiri shi ma yana cikin wannan husuma. Saboda haka tattaunawa da jayayya dangane da sha'anin Ubangiji da addininsa wani abu ne da ba zai gushe ba matuƙar dai akwai mumine a bayan ƙasa. Saboda haka zai ci gaba. Haka ana magana tattaunawa tsakanin addinai, to wannan tattaunawar daman akwai ta, saboda haka za ta ci gaba ne kawai, sai dai kasancewarta akan menene wannan fi rabbihim ne, akan sha'anin Ubangiji ne. Fi rabbihim ai fi dini rabbihim, fi tauhidi rabbihim, game da kadaita Ubangiji subhanahu wataala. Ibn Jarir at-Tabari yana cewa qad tanzilu bi sababin al-ayatu qad tanzilu bi sababin al-asbab, aya takan sauka saboda wani dalili kamar irin wannan, thumma takunu amma fi kulli makanin fi kulli ma kana nadhira zalika, sannan daga baya kuma sai ta zanto ta shafi kowa da kowa duk sanda aka samu wani abu da yayi kama da wannan da take magana akan sa. Yace wa hadhihi min tilka, wannan ayat tana daga cikin waɗannan ayoyi wanda suka sauka a dalilin wani abu, amma kuma hukuncin su bai takaita akan nan ba. Yace wa zalika anna allazina tabarazu inma kana ahadul fariqayn ahla shirkin wa kufrin billah. Yace saboda waɗannan da suka yi fito na fito a Badar, ai ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu kafirai ne masu shirka da Allah, wal akharu ahla imanin wa ta'atillah, ɗaya ɓangaren kuma mu'minai ne masu da'a ga Allah. Fa kullu kafirin fi hukmi fariqi shirki minhuma fi annahu li ahli al-iman khasmun. Saboda haka kowane kafiri a kowane zamani a kowane lokaci to yana ɓangaren waɗancan masu shirkan ne a matsayinsa na mai husuma da jayayya ga mu'minai. Wa kadhalika kullu mu'minin fi hukmi fariq al-iman minhuma fi annahu li ahli ash-shirki khasmun. Saboda haka shi kuma mumini a ko'ina, a kowane zamani, a kowane lokaci, shi kuma yana ɓangaren masu imani a matsayin wanda yake jayayya da masu shirka. Saboda haka malam ya ce fa ta'wilul kalam, fassarar wannan aya, hadhani khasmani ikhtasamu fi dini rabbihim, waɗannan masu jayayya ne su biyu da suka yi jayayya dangane da addinin ubangijinsu. Wa ikhtisamuhum fi dhalika mu'adatu kulli fariqin minhum al-fariq al-akhar. Ce to husumar jayayyar da ake magana shine kiyayyar da take tsakanin waɗannan bangarori guda biyu. Mu'minai ba za su so kafirai ba, kafirai ba za su so mu'minai ba.
Wa muharabatu iyahu ala dinihi, kowane ɓangaren yana yaƙar addinin ɗaya ɓangaren, kowa so yake yayi galaba. To wannan shine abin da ayat take magana akan sa. To sai Ubangiji subhanahu wataala shi zai yi hukunci, tunda Allah subhanahu wataala a baya ya gaya mana inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah, lalle Allah shi zai hukunci. A ka'idar hukunci akan buƙaci shaida. In ka ce ga khasmu, wannan abokin husuma ne, ga abokin jayayyarsa, ga abokin rigimarsa, to baka yin hukunci sai ka kawo shaida ko? To shi kuma Allah shine shaidar. Sai yasa ya ce inna Allah ala kulli shay'in shahidun, dan kakka zaka ce to ina shaida, Allah shine shaidar. Ubangiji subhanahu wataala zai yi musu hukunci na adalci, ba zai yi musu hukunci da iliminsa ba, da shaidarsa, duk da cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne kuma fa'alun ne lima yurid, duk yadda ya ga dama yayi, ba wanda ya isa ya ce kanzil, ba wanda zai isa ya tanka. To amma saboda Ubangiji subhanahu wataala yana dasa adalcinsa ne a cikin komai, kuma bawan sai tabbatar da cewa an masa adalci. Ubangiji subhanahu wataala zai sanya gaɓoɓin mutane su za su yi shaida a kansu. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Allah ce sai mu rufe bakin wanda zai iya ƙarya, ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina, ya riƙa rantsewa cewa shi wallahi ba shirka muka yi ba, wallahi mu kaza kaza. Allah sai ya toshe bakin, ba zai iya ƙara cewa komai ba. Duk dai wani abu da kai, ko da hannunka kai, ko da ƙafa kai, ko da idonka kai, ko da bakinka kai, ba dai da su zaka ke abubuwa ba. To shikenan sai a su dama, sai hannaye su yi shaida, su yi magana, sai ƙafafuwa su ma su yi shaida, hakanan ji ya yi shaida, gani ya yi shaida akan abin da suka aikata. Daman su ne masu aiki. Hannu ya ce ni na yi kaza, ƙafa ta ce ni na je kaza, kunne ya ce ni na je kaza, ido ya ce ni na ga kaza, duk su ba da shaida. A lokacin ɗan adam ya rikice, ya za su yi masa haka? Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, ya za ku riƙa ba da shaida akan mu? Kun san abin da in ya faru fa ya ɓace fa, duk da mu da ku duka fa za mu tafi wuta. Amma qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Allah da ya bawa komai damar firici, mu ma shi ya ba mu dama muka yi firici. Saboda haka a lokacin za a yi mutane hukunci da shaida, shaidun kuma daga kansu, daga kawunansu, ce ku kuka yi kuma ku kuka ba da shaidar cewa kun yi. To ya aka yi suka yadda suka ba da shaida tare da cewa kuma su suka yi laifin? To ya za ku yi laifi ko ku ba da shaidar ku yi laifi? Wannan shi ne ikirari. Mai laifi ya fito ya ce na yi, wannan shi ne sayyidul adilla. Babu shaidar da ta kai wannan. Duk da cewa a dokar zamani sai ka ga cewa an yi ta ikirari wa in dai ba a gaban alƙalin ne kawai aka yi shi ba, ko da akwai wasu shaidu ba ya aiki. To wannan shine sayyidul adilla, ikirarin mai laifi ya ce ni na yi laifi. To saboda haka su waɗannan su suka aikata, su kuma daman ba su da irada. Kai ɗan adam, kai Allah ya baka irada, kai ya baka damar ka yi ko ka bari. Su kamar sojoji ne a fagen yaƙi, don abin da kwamanda ya sa su shi suke yi, ko mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne. Duk inda aka ce su nufa nan suke nufa, suna bin umarnin kwamandan su ne, ko da abin da ya sa su ba daidai ba ne, sai dai an je sama can su ce shi ya samu. To yadda za su ba da shaida a sama, su ma kai wannan gaɓoɓi naka za su ba da shaida a gaban Allah. Mu ba muna yin abin da mu muke nufi ba ne, abin da aka samu ne muke yi kawai. To shine Ubangiji subhanahu wataala zai yi hukunci a wannan ranar akan waɗannan masu jayayya ɗin, masu rigima. Allah ce fallazina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar, waɗanda suka kafirta za a fasalta musu ko an fasalta musu thiyabun tufafi min narin na wuta, an fasalta musu daidai da jikinsu, ta yadda zai yi daidai da jikinsu, ma'ana tufafin da za su rufe su rub, saboda ya zanto ta ko'ina azaba za su sha, ba ta inda za su samu sararawa. Lahum min jahannama mihadun Wa min fawqihim ghawash. Ai musu shimfiɗa da jahannama, saman su kuma wuta ta rufe su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai sa a fasalta musu tufafin wuta daidai da jikinsu. Tufafin nan Ubangiji ce sarabiluhum min qatiranin wa takhsha wujuhuhum nar. Wato tufafinsu, rigunansu, min qatiranin, na ainihin narkakken man qatiran ne. Man qatiran mai ne wanda yake kamar kwalta, baki kirin, kuma sannan mai mummunan wari, sannan kuma yana saurin kamawa da wuta. Saboda haka da wannan man shi za a shafe jikinsu da shi a matsayin tufafin da za su sa, shine za a shafe su da shi, shine sarabiluhum min qatranin. Shi wannan man mai kamar kwalta baƙiƙirin, in aka shafe su za su yi baƙiƙirin, sannan kuma su riƙa wani wari, sannan wannan mai mai saurin kamawa da wuta ne. Saboda mai? Saboda su ji ƙunar azaba. Wa taksha wujuhahum nar. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala zai musu wannan. Anan za mu ga Ubangiji ya ce qutti'at, aka yi amfani da lafazin madi, an fasalta musu, wato kamar an yi an gama, duk da cewa alkiyamar bata zo ba, to amma duk abin da yake nan tafi to kawai ka ɗauka ya zo ne. Kamar da ce ata amrullah fala tastajilu, alkiyama al'amarin Allah ya zo, ku daina gaggauto da shi, ku daina gaggauto da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya amfani da wannan saboda a tabbatar maka da cewa abin kamar ma an yi an gama ne. Allah na ce idh qala Allah ya Isa ibn Maryam wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi wa idh qala Allah, ka tuna lokacin da Allah ya ce, kaga kan wannan qala ba wa idh yaqulu ba, saboda a nuna maka cewa abin ma kamar ya faru an yi an gama ne, kakka ƙara kakka kawo wani shakka a ciki. Wasu daga cikin malamai suka ce an yi amfani da qutti'at fi'li madi, abin da aka riga aka yi aka gama, an fasalta musu. Suka ce saboda wutar kafirai tuna an tanadi komai, saboda haka kowane dan wuta an riga an gama fasalta masa abin da zai sa da abin da zai shiga da abin da zai ci, komai an gama. Uiddat lil kafirin da Allah ce an riga an tanade ta, ba kamar aljanna ba. Aljanna ita cikin ginin ta ake har yanzu, gwargwadon yawan aikin ka gwargwadon da ake ta gina maka ita. Kana aiki ana gina maka ita, kana aiki ana gina maka ita. Duk tasbihi wannan Allahu akbar din da kace ba an gina maka wani da shi a ciki, shine ko ƙara ko wani da shi ne kuke ta yi a cikin aljanna. Allah ce yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, za a riƙa zuba tafasasshen ruwa min fawqi ru'usihim, ta saman kansu, wato ta tsakiyar kansu. Ruwa ne wanda yake dab da dab da kansu, ba ma wanda zai daga can nesa za a zubo da shi ba. Don aka zubo da shi daga nesa, ko da yana da zafi, watakila kafin ya iso inda suke zafin ya ɗan ragu. To amma min fauqi ru'usihim, ta saman kansu, saboda kada wani abu ma na zafin ya ragu. Ubangiji subhanahu wata'ala kamar da yake cewa thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, sannan ku zuba azabar tafasasshen ruwa a kansa. To wannan tafasasshen ruwa shine wanda zai mamaye jikin wannan kafiri, ya ainihin zagon Yahuda, wato kokon kansa, ya shiga har cikin cikinsa, ya zagwanyar da dukkan abin da yake ciki, sannan kuma fatar gaba ɗaya ta tattake ta radaddake ta ƙone ƙurmus. Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisi da waninsa, ya ce hadisi ne hasan sahih, Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana shi. Hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal hamima la yusabbu ala ru'usihim fayanfudhu al-hamim hatta yakhlusa ila jawfihi fayaslutu ma fi jawfihi hatta yamruqa min qadamayhi wa huwa as-sahru thumma yu'adu kama kana. Kamar yadda a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, za a zagwanyar da abin da yake cikin su da wannan tafasasshen ruwan, sannan za a zagwanyar da ainihin Fatun jikinsu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yace innal hamima, shi wannan tafasasshen ruwa, la yusabbu ala ru'usihim, lalle tabbas za a zuba shi akan kawunan su. Fa yanfudhu alhamim, daga nan wannan ruwan ya wato ratsa kokon kan wanda aka zuba masa shi, Allah ya kiyashe mu, hatta ya khrusa ila jawfihi, har sai ya je cikin sa. Fa yaslutu ma fi jawfihi, ya zagwanyar da abin da yake cikinsa gaba ɗaya, ya zagwanye ya zube, hatta ya murƙu min qadamaihi, har wannan ruwan, wato ruwan tafasasshen ruwan zafin, sai ya ainihin zuba har ta ƙarƙashin diga-digansa. Saboda haka zai ratsa shi har ya je ƙarƙashin diga-digansa tun daga ƙololuwan kansa. Annabi ya ce wannan shine as-sahru din, shine zagwanyar wanda Allah subhanahu wataala ya magana. Thumma yu'adu kama kana, sannan a dawo da mutum kamar yanda yake. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Shi duk sanda fatin su suka zagwanye, suka narki, sai Allah ya canza musu wasu fatin dan su ci gaba da dandanar azaba. Allah ka kiyashe mu. Allah subhanahu wataala ya ce min fawqi ru'usihim, aka yi amfani da min. Min ɗin nan min ce sila. Ubangiji subhanahu wataala ya yi amfani da ita domin a nuna ibtida'ul ghaya. Min ce libtida'ul ghaya, dan a nuna daga inda zubar wato ruwan zai fara. Zai fara ne daga kan kansu, ba daga nesa ba ne, bare hatta wato zafin sai ragu. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, to za a yi musu azaba da shi, azaba ta zahiri shine zuba musu akai, sannan kuma wannan azabar ta je har cikin cikin su, shine ta zagon yadda abin da yake cikin su gaba ɗaya na tsokar jiki da kitse da yan hanji da komai da yake cikin su gaba ɗaya sai ya narke. Wal julud, haka nan wal juludu. Wal juludu ita ma marfu'iya ce, an yi adafinta ne ko dai bi fi'lin mahzuf, ay wa tuhraqul julud, za a ƙona fatinsu, ko kuma ya zama akan wancan fi'ilin ne na farko, su ma fatin za su zagwanye su abin nan su ƙone. Allah sannan ya ce walahum maqami'u min hadid, sannan kuma ana dukan su da wasu gudumomi na ƙarfi, gudumomi na baƙin ƙarfi. Waɗannan gudumomi suna hannun khazanatun nari, masu gadin wuta. Su ne wannan mala'iku ne za su riƙe wannan gudumomi suna dukan waɗannan mutane bayan wannan ruwa da ake kwarara musu na zafi. Ka duba ƙarfin mala'ika da girmansa, a ce ya riƙe guduma ta ƙarfe. Ko wani hadisi na Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, sanadinsa yana da rauni, yake cewa kowace guduma ɗaya in aka saukar da ita bayan ƙasa, da za a saukar da ita bayan ƙasa, to da mutane da aljanu duka in sun haɗu ba su iya ɗaga ta ba. To koma ya sha'anin yake, aka ce gudumar mala'ika, gudumar mala'ika ko gudumar aljani ce za ta dake ka, ko wani rusheshen ƙato aka ba shi guduma irin wannan gudumar da ka sani aka ce ya riƙa doka ma mutum aka, ai azaba ta yi azaba. To bare gudumar mala'ika, gudumar wutar jahannama, ta maqami'un min hadid, ta baƙin ƙarfi, to da ita za su riƙa dukansu. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, duk sanda suka zo suka yi nufin fita daga cikin wannan wuta saboda azaba, min ghammin, saboda damuwa da suke ciki da baƙin ciki da tashin hankali, u'idu fiha, sai a sake mayar da su cikin ta. Wato haka za su yi ta ganin azaba lokacin da harshen wuta zai yi toroko da su sama, su ga kamar za su fita, can kuma mai guduma zai doke su da guduma su yi wa ƙasa. Haka nan harshen wuta ya sake toroko da su sama, shi kuma ya sake dukan su su yi ƙasa. Haka za a yi ta musu, su ba su yi rai ba, su ba su mutu ba. Wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Allah ce waɗanda suka kafirta, Ubangiji ya ce suna da wutar jahannama.
La yuqda alaihim fayamutu, ba za a gama da su ba su mutu. In suka gama da su suka mutu, sun huta. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba kuma za a tausasa musu ba, a sassauta musu azaban ba. Kazalika najzi kull kafur. Allah ce haka muke saka ma dukkan wani butulu mai kafirce mana. Wa hum yastarihuna fiha, za su yi ta kururuwa a cikin wuta suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Ubangiji, a fito da mu, za mu yi aiki na ƙwarai ba irin wanda muka kasance muna yi ba. Allah ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah ce awalam nu'ammirkum, ashe ba mun ba ku tsawon rai ba, mun ba ku irin yadda mai wa'azantuwa zai iya wa'azantuwa a cikinsa. Wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku, amma duk ba ku ji ba, ba ku faɗa kuma ba ku ji wa'azi ba, sai yanzu za ku ce a fito da ku za ku yi aiki na ƙwarai. Fazuqu, ku ci gaba da ɗanɗanar azaba. Fama lizzalimina min nasir, azzalimai ba fasu da wanda zai taimaka musu. To haka za su yi ta fama suna cikin wannan azaba, za su nemi mala'iku ɗinnan su taimaka musu. Qala allazina kafaru li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'azab. Su je suna roƙon mala'ikun nan masu gudumomi a hannu, mu ku roƙa mana ubangijin mana ko da yini ɗaya a ba mu ɗan sarara, ko yini ɗaya ne. Ka duba yanzu maganar fita ma ba ita suke ba, ko ɗan yini ɗaya a ƙyale su su sarara, yawman min al'azab. Za su su awalam taku ta'tikum rusulukum qalu bala qalu fad'u wa ma du'a'u al-kafirin illa fi dhalal. Mala'iku su ce a ba manzanni sun riƙa zuwa muku ba, ko kuma haka kawai aka kama ku da laifi ba an turo muku annabawa ba da manzanni su yi ta muku wa'azi? Ce eh haka ne, haka ne. Ce to shikenan sai ku ci gaba da addu'ar ku, ku gani in za ta yi amfani. Amma wa ma du'aul kafirin illa fi dalal, addu'ar ku ta banza ce saboda kun kafircewa Allah subhanahu wataala. To nan dai za su ga babu alamar nasara, to za su koma kuma Maliku, wana ɗau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Yanzu ba maganar ma a sassauta musu ba, su a kashe su gaba ɗaya su huta. Maliku, kai ne shugaban mala'ikun nan da ake suke mana azaba, ka roƙi Allah mana mu a gama da mu. To wasu malamai suka ce za a yi banza da su tsekara ɗaruruwa, sannan ce innakum makithun, za ku ci gaba da zama a nan, babu maganar fita har abada. Allah ka kiyashe mu. Allah ce wa zuqu azabal hariq, ku dandana azaba ta wuta mai tsananin kuna. Haka za a gaya musu. Wato bayan azabar da ake yi musu ta gangar jiki ta zahiri, ana zuba musu wannan tafasasshen ruwa, fatin su na zagwanyewa, sai kuma a riƙa musu azaba ma'anawiya, wato ana ƙara ba su haushi, ana zolayarsu, ana tsokanarsu, wanda ita ma wata azaba ce nafsiya. Ba a ƙyale su ba da azabar da suke ciki, kuma ana bin su da izgili da ba'a. A ce wa zuqu azabal hariq, ku ci gaba da ɗanɗanar azabar wuta mai ƙuna. To haka za su ci gaba da shan wannan azaba, azaba ta zuci da kuma azaba ta gangar jiki. Allah ce wa ammal ladina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Allah ce waɗanda suka kangare wa Ubangiji, Allah ce fama'wahumun nar, makomarsu wuta ne. Kullama aradu an yakhruju minha, duk sanda suka so su fito daga wannan wutar, u'idu fiha, Allah ce za a sake mayar da su ciki, kuma a ce da su ku ɗanɗani azabar wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa. To wannan hukuncin wani wato ƙungiya ta farko kenan wanda ake husuma da ita, sune ƙungiyar kafirai. Sannan sai Ubangiji kuma zai faɗi hukuncin waɗanda suke jayayya da waɗannan kafirai, su ne muminai. Ubangiji zai faɗi hukuncinsu a aya ta gaba, da ita ce matashiyar karatunmu gobe insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.